Kullum ko? Kuma abin da yasa za a ga tafiya wani lokacin tafiya tana lalacewa, abin da yake ka haka cin amana.
Gaskiya ne.
In dai za a yi yanzu abin da nake so da kai, ka san me zami? Mu fara zuwa yanzu gidanmu.
Da zaka ce mu fara zuwa gidanku? Kai kullum shikenan ni ba za ka riƙa bari in faɗa abin da ya kamata in faɗa ba, sai ka ce a fara zuwa gidanku. To ni gidanmu ya kamata a fara zuwa, ba gidanku ba.
To kuma kai mai isa kullum duk sanda na yi magana na ce a fara yin abu, kai sai ka kawo min tawili.
Kai ne baka fara faɗan maganan nan ba, ni na fara ba. A jiya kai ka ce mu fara zuwa gidanku, shekaran jiya gidanku muka fara zuwa, ni yau gidanmu nake so a fara zuwa. Magana gaskiya, in dai wannan amincin namu da gaske ne, mu fara zuwa gidanmu, daga nan sai mu wuce gidanku.
Amma ni gaskiya ka daina min irin wannan. Inda yau kawai duk abin da na ce kawai shi zaka bi kawai ni.
Duk abin da kace shi za a bi?
Eh.
A'a, ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
To shikenan, ni kuma ina ganin zai yi.
To shikenan, ni in zai yi kuma sai mu gani.
Duk abin da za a yi da kai sai ka yi gaddama da an yi magana.
Kai ne mai gaddama.
Kai ne mai gaddama tsiya dai kai. To ba zan ci tuwon gidanku ba ma yau.
Ni ma ban ci naku ba.
To karkace.
To ki gama rage.
A dan masu gida, ni ma ai gidan naku gidanmu ne. Da an magana ai gidanmu.
Ko dai ba dan
Eh, kai ma ba dan halinka ba zan
ci ba. Dan ka san ba zan iya rabuwa da kai ba ne ka kake ma.
To. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Gafaran mu dai.
Baba.
Maraban ku. Ya? Ba shakka Hassana. Ba manyan baki an shigo lafiya kada kuma da tsaye. Ka amsa abin zuɗa ko tabarma da ko tabarma.
Yawa san dai.
Ko tabarma ai yanzu na kai. Wannan ku ake cewa yan halakko ki ambato. Magana ku ba nake a raina. Ka gan ku ko ga.
Wallahi kuma kin ga muna ta faɗa.
Yo ai kun saba wannan.
Wallahi.
A ake shiga tsakanin ku da kunya ai. A da ranan nan haka. An gaishe ku, an gaishe ku. Ba kwa jin gwagwami daga gani.
Komai da Allah ya ka. Aba da Allah.
Kai kana da matsala wallahi.
Kana da matsala ne.
Kullum kullum.
Al'ada ce babbar riga, ba zancen wahala ciki.
Gaskiya ne.
Ba da asabe. Dan Jummai, sannan ku da zuwa. Maraba maraba. An gaishe ku ɗan samari. Ku sannan. Yawwa.
Mun Haladu ya ce a gaishe ki.
To ina ansawa. Ya Allahu ya Rahmani. Duk kuna lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Madalla.
Nan muka haɗu da yi a nan taya, ya ce a aiko miki da gaisuwa sosai.
To godiya nake.
Madalla. Wai yayanki can gurin marasuwan magaji.
Allah sarki.
Yana ta gaisuwa baki ji ba, na ce yanzu haka baki ji ba ne.
Allah sarki.
Eh, yasa.
Allah ji kan rai. Allah mai rahama.
Amin amin.
Yawwa.
Oke, sai ki tsaya ki kallon mu wai. San mu ba.
Ani duk gaba ɗaya burge ni kuke wallahi. Kullum idan na ganku ƙara burge ni kuke, sai dai in ban ganku ba.
Ai wato in baki labari, yan biyu. Waɗannan da kike ganin su tun suna yan dubu dubu haka, tun da aka haife su. Allah ya haɗa jinin su. Ga su dai abokai ne amma kamar yan biyun suke.
Ina gani.
Kuma Allah ya haɗa jinin su kuma ba sa faɗa, ba sa musu. Lafiyar Allah. Ke har a nan ma ake musu ma yan biyun ai. Saboda haɗuwar jini.
Ai burge ni suke.
Haɗuwar jini.
Kullum burge ni suke idan na
To ai dalilin da isa kenan, dan su ma haka suke, in ji Bature yace 2 in 1. To shine sai aka ce bari a aura musu ma su ma yan biyu, ko kike ke matarsa, shi ma can matarsa. Ai dalilin shakuwar jinin shi ma. Yan biyun ma ake cewa gashi dai makotaka ake guri ɗaya. To Allah dai ya muku albarka, kun ji? Allah isa ku gama lafiya, ku ki ji ku gani ku ki gani. Eh, kar ku ji jita jita jama'a raba mun.
Muna ku ji.
A raba mun ku haka kawai ina ji da ku. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Yawwa, ba komai, yawwa.
Na gaya ma dama, na ce ma ba zan ci abinci ba, na gaya ma dama.
Kai me yasa kake da matsala ne?
Na bi.
Dan Jummai.
Da Asabe.
Sai ka ci abincin nan.
Da Asabe.
Na'am.
Ba zan ci abincin nan ba. Tunda na kyatsi. Ƙara shan bayani sai dai ka tsince ni a gidanmu.
Haka ce?
Eh, haka na ce.
Haka ce?
Ai haka na ce.
Shikenan. Hankalinka ya kwanta?
Hankali na ya kwanta.
Shikenan. Mun zo gidan naka da kake ta yunkurin cewa mun zo, gashi mun
To ai dama. Yau.
Sannun ku.
Yau san dai.
Ina man shanu?
Ka ji zancen ai babu ya kare wallahi, kuma ka kawo wani ba ai.
Ka ci matsala ke kullum babu babu.
To ka kawo ne?
Wasu ake tun ƙarfi. Ka ji ba?
Sai ka ce wani wannan. Kinga kaga in za mu ci abinci mu ci abinci da Allah.
Kai ka fiye tsirfa wallahi. Tsirfar ka tana da yawa wallahi. In ba mun shanu kenan ba ka ci abincin ba ko me?
Ai na saba da jin daɗi da ka gani.
To hika.
Ni kana Allah. In tambaye ku mu.
To Zabiya, tambayi.
Ni ba da kai nake ba. Kaga da wanda nake tambaya.
To gashi nan ta tambaye ka.
Kin ga ita tambaye ki da Allah rubuce shi.
Tunda kuke a rayuwar kun taɓa sa kaya daban-daban?
Daman na san tambayar take ba ta.
Shine tambayar.
Tun da muke tun muna ƙanana ba mu taɓa canja kaya ba. Duk kayan da za mu siya iri ɗaya za mu siya.
To ko mu da muke yan biyu wata ran wallahi muna sa kaya daban-daban. Amma ku abai na ban mamaki.
Bukatar ki ta biya dai.
Inda kike tsammanin zumuncin su ya wuce na, saboda tun suna yara kaya iri ɗaya ake musu. Tun da aka yi maɗe ba a yi maɗe ba, ran nan ku akwai tashin hankali a cikin gidan.
Haka ne wallahi.
Gagga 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 alheri. Eh, gagga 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 alheri gagga.
Babu ganin ne abin yayi yawa. Kullun sa kaya iri ɗaya ba sa canjawa fa.
Yi mana.
To mu ma wata ran muna canjawa wallahi.
Dage kenan kyan faɗa a kwana na yi.
Ɗauko mana ruwa, ɗauko mana ruwa.
Ai ni ne maganin shi.
Ai abin ne na ga yayi yawa shi
In yayi faɗan ma ni ne maganin shi. Kawo mana ruwa.
Ai babu komai, ba mai shiga tsakanin.
To kin gani ba?
Har abada duk abin da aka sa mutum to ya kula da abin da aka ce masa.
Insha Allah.
Kada ka samu kuskure ko kankani a cikin to, saboda kullum mutum gaba kuke ba baya ba, kullum gaba ake yi ba baya ba.
Insha Allah.
Kai ma ka zama mutum. Saboda haka nan Allah ya kiyaye hanya, a je lafiya a dawo lafiya. Allah ya kare, Allah ya kiyaye. Yawwa, zo kai niyya ka tafi kada lokaci ya ƙure maka. Yawwa, kaga kullum a cikin harkarka duk lokacin sallah in yayi tsaya kai sallah ko a ina ne, kar ka bari ta zauna kanka.
Insha Allah.
Allah ya kiyaye. To madalla, Allah ya kiyaye. Madalla, madalla, Allah ya kiyaye.
Wai kai ta cin gurasa baka san an ce wa alaikum salam.
Da Allah matafi ne ni kuma ina kan hanya sai mota ta samu matsala a nan. Shi ne ce ban sani ba ko kuma a nan garin nan kuke nan kusa innan, da Allah dan taimaka min da Allah.
Kai da Allah full stop in ji bature. Baka da hankali, baka da tunani. An gaya ma mu mahaukata ne.
Ka san shi ne? Ka san waye?
Ina zuwa. Su su'ali, kai ka san shi?
Ban san shi ba.
Su'ali, kai ka san shi?
Amma ban san shi ba, amma ya taimako yake nema ai kai baka kai wai me saka kike da matsala ne?
Abokina, abokina.
Kaga malam, rufe motar nan, ni zan taimaka maka.
Kai malam, da Allah malam bai san ka ba. Malam yalo ja bai san ka ba yalo.
Ko kore ne.
Kai dan yalo kuma san ka ba fa.
Nar
Abokina, ina gaya ma wani abu.
Wallahi sai na Wallahi sai na taimaka.
Ka saurare ni ka ji abokina. Abokina, ka saurare ni ka ji in gaya ma gaskiya. Abokina, zaka kawo abin da za mu sa. Malam wallahi bai san ka ba.
Haka.
Bai san ka ba.
Kaga akwai kayan zaka ɗauka ne a cikin motar?
Ka kiyaye dan adam.
Je ka ɗauki kayan. Je ka ɗauki kayan.
Malam, babanka. Babanka na ce. Kai
An raina hankali mana. A taimaka mu, taimako bai ce ba. Taimako yake kai baka da
kai ha kai eh ha kai mun eh na ma saboda wani eh saboda
bari muka eh kaga mu je.
Saboda yare.
Nama.
Ni kai haka saboda yare.
An maka.
Ni ka ci mutunci saboda farar fata ko to ka je duk abin da ya same ka wallahi ba ruwana. Kuma za ka gane kuskuren ka, za ka gane cewa ni ba komai ba ne a idanka. Daga ganin mutum yanzu rayuwa akwai yadda ne. Daga ganin mutum rana siddan yau rayuwa da ta zama rayuwa. Dan adam tare yake bai cika goma ba. To wallahi ba ni ba kai. Bako,
Kada ka ji nauyin tambayar da fada za ta yi maka.
Haka yake.
Bako, fada tana son ta sani kai mutumin ina ne, kuma daga ina kake, sannan kuma ina za ka ci.
Gaskiya ne malam. Wato ranka daɗe, ni mutumin Kano ne.
Na'am.
Kuma daga nan ba wannan tafiya da nake ba iya nan zan tsaya ba, har gabas ɗin nan zan dangana. Wato yanayi na abin hawa na zamaninmu na yanzu, ka san ƙarfen nasara. Ina kan hanya ta towa, mota ta bani matsala. Na duba gabas da yamma, kudu da arewa, ko zan samu inda zan ɗan raba in kwana zuwa gobe in ci gaba da tafiyata. Sai Allah ya sa kuma naga wannan gari ne a farko, kuma shine mafi kusa da ni. Ina kuma shigowa daga gefen gari, Allah ya haɗa ni da bawan Allah nan. Ka ji abin da yake tafa da ni.
To, Asabe, kai ne kaga ka amince da ka sauƙi wannan bakon a cikin gidanka?
Eh.
To shikenan, tunda ka amince dan Asabe, wannan ba komai bane. Fada ta amince.
Alhamdulillah.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, bako yana shigowa gari ne da arzikinsa, sannan ya fita da gafarar mutanen wannan garin. Saboda haka fada ta auna ta ga a ɗan Asabe ta amince maka.
Alhamdulillah. Godiya mai. Duk irin haƙurin da nake yi da ɗan Jummai, da duk irin hayaniyar da yake mun, amma sai da aka zo kan wannan gaɓar baba. Kin ga ɗan Jummai zai sani in yi abin da ban yi niyya ba, ya ce dole shi ra'ayin shi za a yi, kuma in yi. A duk tsawon lokacin nan fa da muke tare da shi, amma wai sai akan dan na ce zan sauƙi bako a gida kawai yake ta yi min rashin mutunci. To ni kuma ba na so mu je mu yi rigima da shi ko a titi ko a wani guri, mutane su ga yadda muke da alaƙa da shi. Dariya za a yi mana idan muka yi rigima. Isa na ce to gari in zo ni in gaya miki.
Allah ya rufe asiri. Ubangijin Allah dai ta tsakaninku.
Da Asabe, duk na ji maganganunka. Kaga al'amarin maganganunka har zuciyata tana neman ta buga. Yanzu a ce tsakaninka da ɗan Jummai akwai ɓaci. Yadda garin nan kuka taso kuna yara, saboda Allah an san ku tare tun da taya in ji Bature. Yanzu girma ya zo muku sai kuma musu da wani faɗa a tsakaninku, ban ji daɗi ba. Da Allah ka ɗau haƙuri a rayuwarka, kaji?
Ba komai wallahi.
Ina so ka san ita rayuwar duniya 'yar haƙuri. Allah da ya halicce mu kansa da haƙuri ke da mu. Kuma dukkaninmu wanda ka gani wata halitta a duniyan nan gaba ɗayanta da samanta da ƙasanta, duk muna cin darajar manzo sallallahu alaihi wasallama ne. To kuma dan me mu ba za mu yi haƙuri ba? Haƙuri fa ya zama dole a rayuwa. Kuma Allah ya riga ya haɗa ka da mutum. Dai Allah ya haɗa ka da mutum, ko maƙoci ne, ko aboki ne, ko ɗan uwa ne, ko matarka ce, sai fa an yi kalmar haƙuri a ciki. So da haka ka kuma ka zauna da halin mutum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, amu alaikum salamu. Hajiya.
Hajiya na'am.
Yanzu kike tafe?
Wallahi yanzu kin ganni Allah ya kani ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Barka da yamma.
Sannu da zuwa. Yawwa, ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kuna nan kalau?
Lafiya lau alhamdulillah.
Ya ruwa?
Lafiya lau.
Madalla.
Mun gode Allah ya ta duniya.
Gashi na ana cikin ta.
Gashi ana cikin ta. Allah ya fishe mu lafiya.
Amin amin amin.
Allah sarki ya duk iyalin.
Lafiya kalau wallahi.
To, kin san ni dai. Tsakaninmu ba sai an tsaya tune-tune ba.
Babu tune tune.
Abu ne tun da jajayen sawu in ji masu magana har ta kai gari shekaru sun yi nisa.
To muke tare.
To, ɗan nawa, dan ba zan ce ɗanki ba. Ɗan Jummai.
Dan Jummai ba?
Eh, shi ne na ce to, a dai a kwakwafan mun shi. Wato tsakaninsu da gaba ɗaya ɗan Asabe abin ya ƙi daɗi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Jummai da taurin kai yake. Ni nan baki ga inda nake fama da.
Kin ga idan suka taho a hanya, yadda ga ya ga maciji. Ɗan Jummai na hango ɗan Asabe, ta kika ya canja hanya ya can. Sai habaici.
Subhanallahi.
Ɗan Asabe ya ce zo ɗan uwana ni fa ƴan uwa muke fa.
Bacci gari ɗaya da unguwa ɗaya. Ki ga nan muka haife su ba.
A'a.
Ga katanga ga katanga muke.
Suka taso kamar 'yan tagwaye.
To amma abu ya ƙi cin tira, ɗan Jummai ya ce shi har abada shi da ɗan Asabe.
To ai ko bai isa ba. Dan ba zai raba mana zumuncin da muke yi da ke ba. Bai isa ba wallahi.
A yi haƙuri ne, na zo da ma a ɗan ja masa kunne ne.
Dan Allah da Annabi.
A daidaita su da Allah ki masa faɗa a sulhun ta san da yawa san duka da yana. Lafiya lau. Lafiya da lillahi.
Ya ƙoƙari.
An gode Allah.
Allah sarki baba, dole ana haƙuri wallahi. Mu ma tuntuni wallahi abin da muke ta ƙoƙari mu ga mun yi wallahi mun shawo kan shi wallahi. Shi ne wani irin mutum wallahi.
Na sani shi ta ko ina wani.
Wallahi ba inda za a yi ki mishi ƙoƙari wallahi.
Ai hali ka haifi mutum baka haifi halinsa ba.
Halinsa ba.
Ba komai, addu'a za ku dinga yi mishi.
Wallahi muna nan muna
Eh, ai ta addu'a da kuma nuna masa. Dole ai ta nuna mutum.
Kwarai da
Ba komai, ni dai Allah ya bar zumuncin mu.
Amin. Mu dai muna tare. A taya mu addu'a.
Ba komai, ai dai
Mai da taurin kai tun yana yaro yake wannan abu. Har ya girma Abu sai gaba yake
ce. Ai ta addu'a dai Allah ya sulhunta su nake so.
Amin, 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 amin.
Ni ma ban san rabuwar nan.
Sai da gida hajiya.
Yawa to sai Gida yawa sai an jima.
Sai da gida. Allah ya kiyaye.
Yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajja har da kanta ta taso.
Wato dama duk shekara akwai zakka da mahaifina yake fitarwa. Kuma wannan zakka yakan ba mu ne sannan ya tura mu bar garin da muke zuwa wani gari da ya san cewa ba za a rasa mabukata a wannan garin ba. Sannan kuma in muka je wannan garin ba ɗauka muke mu danƙa wa kowa ba. Muka ɗan yi gwada wata 'yar jarabawa mu gane cewa waye yake da ƙarfin imani, imanin da zai iya taimakawa waɗanda ba su da shi.
Allah
Akbar. Haka ina shigowa wannan gari kuma sai Allah ya haɗa ni da Malam Ɗan Asabe.
Na'am.
Dan haka ne na to da wa'annan shaidu don su shaida da meye nake ɗauke da shi.
Kai kai, kar ka buɗe mana maciji a nan gurin, ranka ya daɗe.
Wato nan kimanin kuɗi ne naira na guga naira har naira 2,500,000.
Jar uba.
Wannan kuɗi sun zama mallakin Ɗan Asabe a matsayin zakkarsa.
Ranka ya daɗe. Bawan Allah. Ina da magana, bawan Allah. Kai mun uzuri. Duk kowane irin lokaci ƙwaƙwalwa ta takan ƙwace, wani lokacin ta dawo.
wannan
To yanzu ta ƙwace kuma wani yanzu da ta dawo. Ni na riga na san ban kyauta wannan bawan Allah ba, duk inda ake cin mutunci na ci mutuncinka. To ba laifi na ba ne, ungozo mata ce sanda aka haife ni, ranka ya daɗe, ba ta mun gashin baki ba. Ka dubi Allah ka yi haƙuri.
Wani haƙuri zaka ba? Lokacin da na zo cikin garin nan kai na fara samu kafin Allah ya haɗa ni.
Ta cuce
Sai ka je can.
To a dakata.
A saurara, a saurara. Mai gari zai yi bayani, a yi shiru, a yi tsit.
Bako, abinda mahaifinka ya yi ya yi daidai, ya dace da shari'a.
Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Halali ne a ɗauki zakka garin da za a fidda ita a kai ta wani garin idan wa'ancan mutanen garin sun fi na wa'annan garin buƙata.
Na'am, Allahu.
Kuma ta je hannun za ta yi amfani.
Allahu akbar.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ina da Asabe.
Na Asabe.
Kyan hali shi ya baka wannan. Rashin wulaƙanta mutane da ganin kimar ɗan adam da sanin mutuncin ɗan adam shi ne ya baka wannan wakari.
Na gode. Allah saka da Allah saka da.
Godiya ake.
To,
Na gode sosai.
Godiya ake ba.
Ni zan wuce, Dan Asabe.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na gode. Godiya nake.
Na gode sosai.
Amin.
Na gode, Dan Asabe.
An gaishe ka.
Allah ya saka da alkhairi.
An gaishe, Allah ya kaka lafiya.
Hanya.
Allah ya tsare hanya bako. Allah ya kaka lafiya bako.
Na gode.
Bawan Allah.
Ka koma.
Allah ya taimake ka, ya ce wannan kuɗi da ya bayar mubi ne.
Ƙarya kake.
Kai, kai.
Kai. Shiga ya cin.
Kai.
Sosai.
Nan da ka ga mu mun fi ka rahin hankali.
Hankali nake ɗauka kaina saboda hauka.
Ranka ya daɗe. Yanzu wannan zan ɗauka zan je in nuna mahaifiyata.
Alhamdulillah.
Samun albarka.
Alhamdulillah.
Duk kuma sauran wasu bayanai insha Allah daga baya kowa zai ji.
Alhamdulillah.
Na gode Allah.
Alhamdulillah.
Saka lafiya.
Allah ya kiyaye.
Ka je ka gaya duk wanda za ka gayawa. Mu daga sama muka haɗo.
Kai,
Kai ne mai uwa? Kai.
Eh.
Kai. Kai ne mai uwa?
Eh.
Kai. Duk wannan abu kai ne mai uwa? Aikin banza, aikin wofi. Muna nan ma au zai haɗa kuɗin da ha'ula'i.
Kai ya faɗa ma ai.
Dama ba ƙaunata ake yi ba.
Duk wannan abu kai ne mai uwa? A'a. Kai ne mai uwa? A'a.
Mutum ya fara ƙwace.
Ya kai ne mai uwa wai?
Ya ƙwace.
To shi sa a kowane lokaci ne ke gaya mana, nake ana ta mana.
Allah ya taimake ka.
Mutum Allah ya masa daraja.
Haka.
Duk inda ka ga mutum ko yaya yake, to ka daraja shi saboda baka sanya yake ba, baka sanya Allah.
Na Asabe? Yanzu nake zancen ka a raina. An Asabe bai ba. A ita rayuwa wato. In ka ga mutum yanzu ta kusa gama abincin. Dama abincin ne. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da Asabe?
Na shiga uku.
Kuɗi na gani ka. Sata ka shiga yi ko fashi da makami?
Ba sata ne ba.
Ina ka samu? Gaya mun gaskiya. Ka ce na haifi barawo ashe ban sani ba.
Bakon da ya zo na sauke shi shine ashe wai zakka ya kawo, shine sai ya bi ta wannan hanyar domin ya ga waye ya cancanta ya ba, shine sai ya bani.
Oh. Baƙon nan da izo daga binni ka sauke shi?
Shi dai.
Wai shi baka wannan zakka?
Shi dai.
Allah mun gode maka. Na baƙon yake mai godiya.
Ai ya riga ta.
Au ya tafi? Ka san inda yake gidansa?
Bai gaya min ba.
Baiwar Allah ya zo ki ga duniya. Naira naira fawa in ji yan binni. Abu yanzu sai binni ya ka sai mana gida a binni. Alƙur'an ya gidan bene. Wai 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 sai gidan bene ban hannu.
Baba.
Ya akai?
Kin ga wannan kuɗin? Duk ba su suka dame ni ba.
A'a ban gane kuɗi ba sa gaban ka ba, me faru to?
Abin da ya dame ni, abin da ya tsaya min a cikin zuciyata shine dan uwana dan Jimmai da baya yi min magana. Abin da ya fi damuna kenan a rayuwata yanzu.
Magana dan Jimmai wannan kowa iga zara zai ga wata. Ai tsakaninka da dan Jimmai sai Allah. Kar ka damu, zuciya ce yake da ita wata iri, amma Allah da Allah zai sulhunta komai. Mutumin da mun je mun samu mahaifiyarsa fa kana gani na bi. An yi an yi an yi an yi an ba shi haƙuri ya ƙi ji. Ya kake so a yi? Ya ilahi. Eh? Ni buri na dama a ce a sami gida, mu canja gida, mu canja guri, wa yo Allah arziki ya zo wa ɗana. To kaga sha kuruminka. In Allah ya kai mu. Yanzu mai gari zaka je ka samu duk tsiyarsa da in bai ji magana gidansu ba, ai ya ji magana mai gari, dole a sulhunta ku. Shawara da zan baka kenan. Yau ina ma na iya guda, a da kwai rana kusa da ta yi guda.
Gashi dama ina shigowa ne mutane.
Yana ina ne shi?
Dama wai wucewa zai ya ma juya.
Wucewa? Lalace gaba. Yi kira shi. Ba ina ta kira na jiki, kin yi shiru. Baki ji banin ke cewa baki ji ban na miki magana na hajiya. Ke baki ji ba ne.
Ina jin ka. Wallahi ina ji. Haba Alhaji. Zakka sai ka ce wanda aka ce kai kadai za ka yi ta. Ka dinga dungubar makudan kuɗi. Kana miƙawa haka Alhaji. Ai ba cewa kai kar kai zakka ba.
Zakka yadda ake yin sa. Za ki ga mutane suna caccanza lamuransu ba kuma yadda abin yake ba.
To amma ba cewa kai kar kai zakka ba Alhaji.
Ba batun kada yi ba ne, jin kada a yi ba zai taso ba, ba za a iya gaya mun haka ba. Amma abin da yasa nake so in gaya miki, ana son zakka ne ka ba da. Wanda ka ba Allah ya haukaka abin baɗi shi ma Allah ya buɗa masa shi ma ya yi. Haka ake son zakka. Amma zakka ka ba mutum zakka yana mai da shi ana ta wannan abu ai bai dace ba. Eh? Me dalilin ki da cewa Kin ga kuɗi mai yawa ana bayarwa zakar gaba ɗaya.
Ƙawaye na ga su nan, duk mazajensu sun sai musu motoci na hawa. Kamar ka Alhaji, a ce ba ni da motar da zan kecere ni cikin ƙawaye.
In dai mota ce za a saya miki, ba ta cikin kuɗin zakka ba. Kar ki manta fa, zakkan nan idan aka fitar da shi, yadda ka san tufafi, tufafi ya datti, a wanki a zubar da dattin. Shi yasa ba a son ka bar kuɗinka da kuɗin zakka a ciki baka cire zakkan nan ba, za ta iya fita da kanta. Sai dai kuma wurin fitan ba sai da kuma za ta fita. Saboda kake haƙuri, magana bata mota za a siya miki.
To yanzu na ji baka.
Yawa, Allah sauke.
Kowa ya san gaba a cikin addinin Musulunci haramun ci.
Haka yake Allah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummata duk Litinin sai an yi mata afuwa ga baki ɗaya.
Na'am.
Amma mala'ikun da suke raba wannan afuwa ko rahama, idan da wannan da wannan ba a magana, sai mala'ikun su ce wa'annan mutum guda biyu ku saurara musu hasta yastadaliha, sai in sun shirya. Ina yin wannan magana ne kai dan Jummai, tunda dan Asabe ta kai gargara ya zo ya buƙaci sulhu da kai, to ya kamata ku yi sulhun nan.
Na'am.
Saboda sulhu a cikin addinin Musulunci ya fi. Abin da nake so da ka masa hannu ku safiya.
Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe. Akwai wani hukunci ne da aka tanada idan ba mu gaisa da shi ba za a yi mun? In har da akwai, gara a yi mun ni hukuncin da daina gaisa da shi.
Subhanallah.
Ni gani nake kawai in dai magana ce ta sulhu ni da wannan, ni har abada ba na son hanya ta haɗa ni da ke. Kullun zama nake yi na kasa bacci, ba na iya bacci, so nake in ji jaza'i ya faɗa masa akan abin da ya samu. Ka gafarce ni ranka ya daɗe, ba sulhu tsakanina da shi, ba sulhu tsakanina da shi ranka ya daɗe, ka gafarce ni.
Ka nemi gafara wajen Allah. Mai gari dai yama masala, yama nasiya, yama nasiya.
Ka gani ko yalla?
Na gani ɗansu.
Ka ga halinsu ko?
Eh. To abin da ke so na kai ɗansu. Tunda kai kama zo ka nemi sulhun nan a yi da shi. A ƙa'idar shari'a addinin Musulunci, ko mutum ya daina magana da kai, Musulunci yana son in ka gan shi, yi masa sallama.
Na'am.
Miƙa masa hannu.
Allah.
Har sau
Allah.
Idan ya karɓa a ukun nan, to ruwansa.
Alhamdulillah.
Idan bai karɓa a ukun nan ba, yi masa wa'azi. In ya ƙi karɓar wa'azin, to ka kau da kai kama ka karɓi da shi.
Allah.
Wannan shine iya abin da zan gaya maka.
Allah.
Kada ka yi aiki da zuciya da Allah, kar ka yi aiki da ita.
Nagode.
Allah ya maka albarka.
Allah saka da Tashi lafiya.
Allah ya maka albarka.
Allah ya Haka yake da Asabe.
Allah ya albarka. A gaida inna.
A gaida ita. Allah ya ma albarka. Allah ya wange da kai duniya lafiya. Ranka daɗe.
Wannan yaro wani irin zuciya Allah ya masa.
Wannan inda ka san ɗan uwan Fir'auna haka yake wajen gaba.
Wallahi Hajiya ne miki murna. Na zo in taya ki murna, ga gida kamar a Turai. Kai jama'a, ma kurci mawadaci. Wai kowa ya haƙura za a yi da shi.
Insha Allah.
Kai jama'a.
Ga muna.
Allah sanya alkhairi.
Amin. Ai duniya safa. Alaikum salam. A da Sabi.
Dan Asabe, dan Asabe, yaron kirki.
Eh mana.
Lokacin da ya zo. Ina yini? Ina gajiya.
Ya gida a shiki.
Ina zo muna wala abu yayi daɗi.
A mun kasanta akwai zumunci tun daga kace kwata taho mana, Allah sanya alheri.
Kai, waya labarin abokin ka dan Jimmai?
Ai sha'anin dan Jimmai sai dai addu'a kawai. Daga wurin mai gari ma nake naje a mana sulhu, amma yayi kicin kicin ya ce shi ko gaisawa ba zai da ni.
Inna lillahi.
Saboda haka in akwai wani hukunci ma da za a mai, in dan mun za mu gaisa, in ba za mu gaisa ba, akwai wani hukunci da za a masa a yi masa. Mai gari ya ce babu. Ya ce in tashi in je, ni har ga Allah na fita.
Ni ba abin nan ko da hassada a ciki ma da na fassara al'amarin dan Jimman nan.
Haka yake gaskiya.
Kai ba uwarka ba, ba ubanka ba, yaron nan yana ta biyayya guri.
Saboda Allah.
Yana ta biyayya, yana lallaba shi.
Kuma Inda yayi haƙuri ma ni
sai ka ce kanin ubansa. Arziki na Allah ne kuma.
Wallahi.
Tare ma za mu ci arzikin.
Sosai.
Na ba shi haƙuri, gari an ba shi haƙuri a kansa. An.